وفي رواية أخرى.
Ya zo a cikin wata ruwaya daban.
قال آدم:
Sai Annabi Adam ya ce da Ubangiji:
لما خلقتني رفعت رأسي إلى عرشك فإذا فيه مكتوب لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Sai Annabi Adam ya ce, abin da isa na ce ya Allah ka gafarta min saboda shugaba Muhammadu. Allah ya ce, ya aka yi ka san shi har kai min magiya saboda shi in gafarta ma? To a cikin wannan ruwaya sai Annabi Adam ya ce, ya Ubangiji, lokacin da ka halicce ni, da na ɗaga kaina zuwa al'arshinka, sai na ga an rubuta a jikin al'arshin, an rubuta la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah. To dalilin da isa tun da na ga wannan shugaba ka raba sunanka da shi, to na san ta nan in na biyo na ce ka yafe min dan shi, ka yafe min, ka yafe min. Shine a cikin wato al'imam wannan sharifin nan na Saudiya, Al'alawi, akwai littafi da yi a Zakhair al-Muhammadiyya, ciki ya kawo wannan hadisi, cikinsa ya kawo wannan hadisi wanda yake cewa lokacin da Annabi Isa ya je munajati da Allah, to da ya je munajati da Allah, sai Ubangiji ya ce da shi, ya kai Isa, na umarce ka, na lazimta maka ka yi imani da shugaba Muhammadu, kuma duk ka gaya wa al'ummarka duk wanda iriske shi ya imani da shi. Yace domin ba dan shi ba da ban yi kaza ba, da ban yi kaza ba, da ban har Adamu ma da ban yi shi ba, har aljanna ma da ban yi ta ba. Haka ne. Wannan shugaba shine yankan shakku, sai Allah ke kiransa da alhaƙu, shugaba gaskiya malam. Kaji Busiri ce yake fasidiqu fil gari was siddiqu lam yarima wa hum yaquluna ma fil gari min arimi. Shi shugaba gaskiya ne kurum, sallallahu alaihi wasallam. To sai ya ce sai na ga a jikin al'arshi. To a cikin wancan hadisi sai annabi, sai a Ubangiji ya ce, ina gaya maka ya kai Isa, al'arshi na ma da na halice shi, sai na ɗora shi akan ruwa. Ai kaji Allah yana cewa kana arshuhu alal ma'i. To akan ruwa na ɗora shi. Sai ya ce da na ɗora shi akan ruwa sai ya dinga majajjawa zai tarwatse. Ya ce da na ga ina majajjawan nan, Ubangiji ya ce sai na ɗaure shi da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Allah ya ce fasa kana ce daga nan har yau bai ƙara motsi ba, ya nutsu. Kaji fa ta tun da Ubangiji ya ce walillahi izzatu walin rasulihi, to bayi ku shafa wa kanku lafiya. Din mai son lafiya ya bi shugaba Muhammadu. To idan ya bi shi, to ya sai zaman lafiya da Allah ya biya. Duk mutumin kuma da yake ganin shi wannan hanya ta yi karo da abin da igane na lissafin hankalinsa, to ya je ya gani, tunda dai ya san ba shi ne ikansa ba. Kuma shi wannan duk al'amari ba wai mu ne al'umma muka ce to lallai haka za a yi ba. A tun daga fada Allah ne aka ce to wajibi haka za a yi mana, haka za a yi masa, a girmama shi. Allah ne ya ce girmama shi ma shine cikin imani, tu'minu billahi wa rasuli. To menene kayayyakin da al'imanu billahi wa rasulihi zai tsaya? Ce wato azziruhu wato waqiruhu. Ran da aka wayi gari ga imani ga kaza ga kaza, amma ba karfafan manzan Allah, ba jin nauyin annabi, ba girmama annabi, girma hakikanin girmamawa, to hira kurin ake yi. Kwarai. Nisa duk abin da ya shafe shi sai ka kula da shi, ka girmama shi, ba ma shi baɗin sallallahu alaihi wasallam.
فعلمت أنه ليس أحد أعظم قدرا عندك ممن جعلت اسمه مع اسمك.
To sai Annabi Adamu ya ce daga nan tun da naga an rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi, Annabi Adamu ya ce ni ne na bawa kaina fatawa, na gane cewa babu wani ɗaya a cikin halittarka da ya kai girman alƙadarinsa a gurinka. Kaji.
فأوحى الله إليه.
Ya ce dalili ko na gane ba wanda ya kai matsayinsa da martabarsa a gurinka, saboda ka ɗau sunanka ka haɗa da sunansa. Ƙarshen magana kenan. Sai Ubangiji sai imar wahayi.
وعزتي وجلالي إنه لآخر النبيين من ذريتك.
Sai Allah ya ce gaskiya Annabi Adamu kayi gaskiya. Na rantse maka da girma na da buwayata. Shi wannan da kace in yafe ma saboda shi, tabbas shi ne ƙarshen annabawa a cikin zuri'arka.
ولولاه ما خلقتك.
Ya ce amma wallahi ba don shi ba ba zan yi ka ba. In ji Allah mala. Ya ce shi ne za ka ji masu yabansa suna cewa huwal far'u kad arba ala bi asalihi. Reshe ne shi ƙwarai, jikan Annabi Adamu ne. Yawwa, reshe ne shi. Annabi Adamu shine asalin bishiyar, shi kuma shugaba da ita ho yana cikin zuri'arsa, amma reshe ne. To yanzu wannan reshen ko asalin bishiyar da shi ya dogara ƙwarai. Eh, suka ce ka taba ganin mamaki kamar haka? Ai duk reshe ya dogara da asali ne. To wannan reshen da shi asalin ya dogara. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah da iko yake malam.
قال.
Sai ya ce,
وكان آدم يكنى بأبي محمد.
To don haka daga nan Annabi Adamu ake masa alkunya da Abu Muhammad, sunansa kenan. Eh.
وقيل بأبي البشر.
Wasu kuma ake cewa ane masa alkunya da shine Abul Bashari.
وروي عن سريج بن يونس.
Shine kalmar nan da kullum ake kai ta kowa Allah yake haska masa. Qul inna ma ana basharun mislukum. Kullum su ce aba asallahu basharar rasula. Wai yanzu Allah zai tashi zai aiko annabi kuma sai ya aiko mutum? In gaske ne aiko annabta ce aiko mala'ika mana. Allah ya ce ya shugaba ga ya musu. Qul inna ma ana basharun, ƙwarai ni mutum din ne. Amma sai dai duk abin da kuke lissafa a kwakwalwarku na shallake nan gurin ku. Sa ita wannan aya wani irin kasaitaccen kirari take wa annabi da kwakwalo bayi sai dai ta kama iya abin da za ta kama kurum. Tana fito da matsayinsa da girmansa. Kuma haka da shi da wannan hanyar dai da ita za ka bauta Allah ƙwarai. Sai.
وروي عن سريج بن يونس أنه قال.
An ruwaito daga Siraji ɗan Yunusa cewa shi ya faɗa.
إن لله ملائكة سياحين.
Allah yana da wasu mala'iku masu yawo a doron ƙasa.
عبادتها على كل دار فيها أحمد أو محمد.
Ibadar wannan mala'iku aikinsu duk gidan da aka sa suna Muhammadu su je su lissafa gidan. Nan gidan akwai ɗaya, can akwai guda uku, can akwai biyu, to amma can ba ko ɗaya a ciki, ba a sa sunan ba. To a nan guda nawa ne? Guda kaza ne. Suna lissafawa, ibada su kenan. An ƙirga uku kuma haifar wani, an ce to wa aka sa? Ya ce shugaban Muhammadu aka sa. To a kuma dawowa a kuma lissafa su. Aikin kenan yawo ina masu sunan shugaba suke a duniya. Isa shi ce wa asma'uhu a alama ashkasi ildati. To tunda na gano haka, da ɗan da zan haifa shugaba zan samar. Duk ‘ya'ya na sunansu Muhammadu. Muhammadu. Kowanne. In kuma mace aka haifa, Wacce take da alaƙa da annabi zan sa ko in sa mata Fadima, ko in sa mata Zainab, ko in sa mata Maryamu, ko in sa duka 'yan tawaga shugaba ne.
نعم. إكراما منهم لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Dan ban girma gare su ga shugaba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
وابن قانع القاضي عن أبي الحمراء.
Ibn Qani'in ya rawaito daga Abul Hamra'i.
قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Ya ce: Shugaba sallallahu alaihi wa sallama ya ce:
لما أسري بي إلى السماء،
Yayin da aka yi Isra'i da ni zuwa sama,
إذا على العرش مكتوب:
Manzo Allah ya ce ina ɗaga kaina akan al'arshi sai na ga an rubuta.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، أيدته بعلي.
Ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Shugaba ya ce da ido na ga Allah ya rubuta wannan. Ya ce kuma a gaba sai aka rubuta ayyirtuhu bi aliyin. Na ba shi ƙarfi da Imamu Ali. Na ƙarfafe shi da Sayyidina Ali. Kaji shi kuma irin darajar samala. Allahu akbar. Kowa da irin baiwar da Allah ya bashi. Allahu akbar.
وفي التفسير عن ابن عباس.
Ya zo a cikin tafsiri daga Abdullahi dan Abbasin.
في قوله تعالى:
A cikin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala.
وكان تحته كنز لهما.
Ce wa kana tahtahu kanzul lahuma a can cikin suratul Kafi. To Allah ya faɗa kan maganar yadda Khadir alayhi salam ya tashi katangan nan ya gyara ta. To lokacin da yake bayani cewa a ƙarƙashinta ne akwai wata taska, akwai wata akwati a ciki, akwai an zuba wani abu a ciki, an yi wani bayani.
قال: لوح من ذهب فيه مكتوب.
Sai ya ce: Ai wannan kanzin wani allo ne da na zinare wanda a jikinsa an yi rubutu.
عجبا لمن أيقن بالقدر كيف ينصب.
A cikin abin da aka rubuta a jikin allon an rubuta akwai abin mamaki, ina mamaki liman aikana bil qadari, ga wanda iya da Allah ike sar Allah ne ike sarrafa komai da komai, ike ɗagawa, ike saukewa, ike bayarwa, ike hanawa, ike rayawa, ike kashewa, isa haske, isa duhu, isa ƙarfi, isa rauni, duk gashi nan kullum a cikin aikin da ake kenan. Ke kai fayan sabu ta ya yake wahalshe da kansa, ya zuciyarsa take rashin samun ɗuma'nina ta yake wahala kullum, ya kasa miƙa wa Allah lamari.
نعم. عجبا لمن أيقن بالنار كيف يضحك.
Ina mamaki a jikin wannan allon wani wa'azi ne na ga annabawan da suka gabata aka rubuta haka, ce akwai mamaki ga wanda iya da isa kankance Allah ya halicci wutar jahannama, kaifa yazhaku, ya yake ta gizarsa yadda ya ga dama a duniya, ya yake ta yin abin da ya ga dama. Mutum ya san Allah ya tanaji uquba ga waɗanda suka saba masa, ta ya ike yin wasa da hurmatullahi.
عجبا لمن رأى الدنيا وتقلبها بأهلها كيف يطمئن إليها.
Ubangiji ya ce akwai mamaki ga wanda ika duniya ya ga yadda duniya take majajjawa da ma'abotanta, ta ya ike nutsuwa da ita. Eh? Kowa nan shaida ne. In ba ka taɓa shiga ajin karatu ba, in dai ka yi shekara 40 a duniya malam, kaga karatu, kaga ilimi, kaga abubuwa iri-iri. Idanka ya nuna ma wanda da in ya zo guri wani wanda labarinsa ma ba a ji, kuma a gaban idanka an yi sanda in ya zo guri duk sai hankalin kowa ya tashi. Ka rayu shekara 50 a duniya, to ka ga ayar da cewa wani da abin tausayi ne, yanzu kuma ya zama abin tsoro.
Zamani ya nuna ma wani da abin tsoro ne, zuwa gurin sama tashin hankali ne, ba ka da yadda za ka yi ka gan shi. Amma yanzu sai ka je ka tarar ga awaki a kan kabarinsa suna yawo, ga tsuntsaye suna kashi a gurin, ba kowa, ba komai, sunansa ma ya ɓace ya tafi. Duk an ga wannan. Kaga masu ƙarfi, masu dukiya, waɗanda don dukiyarsu su ma an ce lissafa abin da ka mallaka ba za su iya ba, amma a gabanka ransu ya fice ya rabu da su, aka ɗauke su suna ƙarƙashin ƙasa yanzu. To shine a cikin wannan allo sai uban idan magana Allah ce ai ta yaya wanda irayu a nan ya ga irin wannan abun, wai ta yaya kuma ike nutsuwa da wannan gurin? Ka nutsu da cewa kai yanzu ka ɗaura ɗamarar jin cewa kai duniya ce matabbatarka, bayan kana kallon abin da yake faruwa, kana kallon abin da yake faruwa. Allahu akbar. Yanzu nan na faɗa wa 'yan uwa kwanaki da muka je wani gari, to na buɗe waya ta yi naga an turo saƙon da tsohon shugaban ƙasarmu Obasanjo ya turo. Wannan saƙo akwai ban tausayi a ciki, akwai tausayi. Ya ce a ciki yake faɗa cewa ana cewa wai ka yi rayuwa tana da faɗi, ka bi a hankali. Ya ce yanzu na zo wani gu da na gane rayuwa ba ta da faɗi, ga wasu abubuwa nan a gabana har in mutu na san ba zan cin musu ba. Na yi wahala, na tara kuɗi, na tara kuɗi, ina da burin in yi kaza, in yi kaza, yanzu ga lokaci ya zo, ga rayuwar, ga kuɗin, ga komai, amma yin wannan abin ba zai yiwu ba. To filin duniya kenan malam. Haka yake. To ta ya mutum zai sakankance da wannan filin? A kan kai sanadiyar a kashe 'yan uwanka, a kanta dan kana mulki ka dinga rauni a kan ko tun da jifa ya tsallake kanka, kai ba komai, faɗa kan kowa, talakawa su faɗa ha'ulai. Haka haka kai iyakacin ƙoƙarinka. To.
أنا الله لا إله إلا أنا محمد عبدي ورسولي.
A cikin dai wannan allo na zinare sai Allah ya ce anallahu, ni ne Allah, la ilaha illa ana, ba kowa sai ni, sai ni ne nake yin komai. To inda muhallin magana yake sai ya ce Muhammadun abdi, ya ce kuma ina gaya muku Sidi Muhammadu shine bawana, wa rasuli shine manzona. Ƙara masa tsira da aminci.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما.
An karɓo daga Sayyidina Abdullahi dan Abbasin, Allah ya ƙara yadda a gare su.
على باب الجنة مكتوب.
A Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya ce a ƙofa aljanna Allah ya yi wani rubutu.
إني أنا الله لا إله إلا أنا محمد رسول الله.
In ce ni tabbas ɗin nan dai ni ne Allah, ba abin bauta da gaskiya sai ni, shugaba Muhammadu kuma manzan Allah ne.
لا أعذب من قالها.
Allah ya ce duk wanda ya faɗi wannan kalmar ba zan masa azaba ba. Ba malam.
وذكر أنه وجد على الحجارة القديمة مكتوب.
Sannan Alƙali Iyad ya ce an ambata cewa a cikin wato a zamanin baya can an samu duwatsu tsofaffi waɗanda shekaru ɗaruruwa malam. In ji Alƙali Iyad a zamanin sai ke cewa an samu waɗannan duwatsu a jikinsu an yi rubutu.
محمد تقي مصلح وسيد أمين.
Eh, Allah ne sa da aka rubuta aka watsa su a bayan ƙasa saboda bayi su zo su gani shaida. A jiki an rubuta Muhammadun, shugaba Muhammadu, taƙiyun shine mai tsoron Allah, muslihun kuma duk matsalar duniya shi zai gyara ta. Ƙwarai.
Allah ƙara masa tsira da aminci. Wa sayyidun, kuma shine shugaban kaunu gaba ɗaya. Aminun, kuma shine Allah ya amince da shi, kuma shi bayi suka yarda da shi. Ƙwarai. Sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah ya yi shi malam. Sai dai haƙuri. Allahu akbar. Isa ya mai 20 ya kan ce a hasidahu mut inna aishaka ankadu. Kai mai yi wa shugaba hasada na Allah, kai taimaka ka taimaka wa kanka ka mutu. Saboda me ya ce fa ha huwa fid dunya wa fid din sayyidu. Ya domin a nan duniya shugaba ne, a filin kiyama ma shugaba ne. To da haka an ka mutu kuma ba san to ina za ka ba. Tun da an ka bar duniya nan ɗin ma abin da ka gani a nan kake masa hasadar cewa aka ya ƙara haƙuri ba a bashi komai ba. Sai aka yi wala saufa yu'ti ka rabbuka fatarda. To an je filin kiyama kuma ka gan shi a nan, to nan kuma me za ka yi? Ya hawo kan al-maqamul mahmud yana tafiya ya gabi duhu fihi al-awwaluna wal akhiruna. Allahu akbar. Shirin Allah ne fa malam. Shirin Allah ne. To.
وذكر السمنداري.
Asimin Ɗariyu ya ambata
أنه شاهد في بعض بلاد خراسان.
Cewa ya gani a shashin garuruwan nan na Kurasana an haifi wani abin haihuwa.
ولد على أحد جنبيه مكتوب.
An rubuta shi ɗan da aka haifa a gefen cikinsa nan an rubuta me aka rubuta?
لا إله إلا الله.
La ilaha illallah, abinda aka rubuta kenan.
وعلى الآخر محمد رسول الله.
A ɗaya gefen kuma aka rubuta Muhammadun Rasulullah. Alƙali Iyal ya ce a Kurasana aka haifi wannan jinjirin, da aka ɗauke shi aka ga rubutun raɗa-raɗa ga suna. Ƙwarai, ƙwarai.
وذكر الأخباريون.
Akwai wani sharifi ne ma da an faɗi wannan mun haɗu da shi sai ya ce ni ma zo ka gani ko me za ka gani, da ya buɗe nan ɗinsa nan tsintsiyar hannunsa, wallahi malam jijiyoyinsa ne suka rubuta sunan shugaba raɗa-raɗa malam, a rubuta Muhammadu a nan ɗinsa gashi nan jijiyar da ya buɗe ma za ka gani ba sai ya nuna ma ba. Duk isharori ne waɗannan. Allah yana nuna ku kiyaye shi, ku kiyaye shi. Allahu akbar.
وذكر الأخباريون.
Akwai wata rana da muka je wani gari nan garin Saminaka. Mun je to inda suka sauke mu ran nan sai suka kai mu wani a can gefen gari. To da muka sauka a ran nan an yi ruwa mai yawan gaske, kuma sannan farin wata ya fito tas a tsakiyar sama, yana tsakiyar saman nan. Wallahi malam mun fito ga jimare kuma a ƙasa, saboda haka da ka ɗaga idonka sunan shugaba za ka gani wannan gajimaren ya rubuta shi malam, da girman da ya fi ƙarfin ka iya kwatantawa malam. Abin sha'awa ya isa malam. Na nunnuna wa 'yan uwa kun gani, kowa ya ce tabbas gashi nan a rubuce sunan annabi ne malam. Duk ishara ce, alamomi ne Allah yakan ajiye wa ɗan adam. Idan ya ce bai gane ta can ba, ya Allah ce zo in nuna ma ta nan. Idan ka ce nan ma fa ban gani ban ce zo in nuna ma ta nan. In ka ce nan ma ban gani ba, ya ce da kai man kana fi hazihi a ama wa huwa fil akhirati a'ma. Wallahi in dai a nan baka gani ba, to can ma ba za ka ga komai ba, kona ka zan yi. Duk abubuwa ne ga sunan kala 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 kala. Shugaba akwai girma malam. To.
وذكر الأخباريون.
Wato masu ba da labarai sun ambata.
أن ببلاد الهند وردا أحمر مكتوبا عليه بالأبيض.
Cewa a garin a ƙasar Indiya an samu wani wardi ja, bishiyar wardi, a jikin ganyen bishiyar jajaye ne, Sai aka ga farin rubutu a jiki an rubuta
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Haka za a yi ta yi dai.
وروي عن جعفر بن محمد عن أبيه.
An ruwaito daga Sayyidina Ja'faru dan Muhammadu Baqiru yana cewa
إذا كان يوم القيامة نادى مناد.
Idan an tashi ranar alkiyama ana tsatsaye ɗin nan, sai a ji wani ansakowa, sai a ji wani mai kira yana kira ina cewa:
ألا ليقم من اسمه محمد فيدخل الجنة.
Sai Allah ya ce farko kafin ai komai, kai mai sanarwa isanarwa, duk mai suna Muhammadu ya tashi kai tsaye ita fa aljanna.
الله.
Allahu akbar. Allah ya ce na yi haka don in girmama shugaba, don kowa ya fara karya kumallo da wannan matsayin na annabi a filin kiyama.
بكرامة اسمه صلى الله عليه وسلم.
Saboda girmama sunan iza kullum nake tuna wa mutane, ka dinga tuna fa da sunansa. In wata shubha ta zo gabanka, ka bar komai ka dawo ka ce wai ya Allah ya ambace shi ne. To in ya so ka gano ya sunansa yake na Muhammadu, abin yabo a duk walƙawar zamani tun daga yanzu har tashin kiyama, to sai ka ɗauko abin da ake so a gaya ma ɗin ya dace da shi ko bai dace ba. Ai abin a fili yake, ba wahala, ba wahala. Duk sanda ka ji ko a karatu ko a wani bayani ka ji wata magana kuma kake ganin anya a faɗi haka, to ɗauko sunansa ka ce waya sunansa ne ma tukunna, kuma wa ya raɗa masa wannan suna a cikin alkitabul qadimu, ƙadimin littafi, sunansa Muhammadun Rasulullah. To Muhammadu me fasararsa? Shine abin yabawa ba tare da ƙaƙƙautawa ba, abin yabo ba tare da in an yabe shi a tsaya a huta sai an jima a ci gaba ba. A'a, zarcewar yabo ne tun daga ran da aka halice shi har ran da za ta shi kiyama. To sai awon mafa'alu ne. Ai an faɗi duk wannan aune aunen na awon sunan, ai da an na yi taɓa yin bayanin su. Mafa'alu ne. Muhammadu ma'ana daga awon fa'ala aka samo shi. To kuma awon fada Allah ce ta auna masa haka, ba wai mutane ne suka an mutane ne ta iya yiwa wata ran a ɗan sauƙaƙa. To ba sauƙi, ba sauƙi. Allah ne ya ce tun da na sa masa wannan suna, ba lahazar da za ta walƙa ba a yabe shi ba. To yanzu wani sai ya ce to wannan abin ai yayi yawa. To kai ne ya maka yawa, kai ne baka san komai ba. Ba yawan da abin yayi shine mashadin girma da kansa ina cewa inna ma ana rahmatun muhdat. Ni ba ku san rahama Allah ba ce wacce Allah ya ɗauke ta ya yi muku kyauta da ita. Allahu akbar. To haka ne.
وروى ابن القاسم في سمائه.
Ya zo a cikin Ibn al-Qasimi ya rawaito a cikin Sama'u, littafi ne nasa Sama'a.
وابن وهب في جامعه.
Ibn Wahab a cikin Jami'u nasa shi kuma.
عن مالك.
Daga Imamu Maliku.
سمعت أهل مكة يقولون.
Na ce Imamu Maliku ya ce lokacin da a zamaninmu na ji mutanen Makka suna cewa
ما من بيت فيه اسم محمد إلا نما ورزقوا جيرانهم.
babu Babu wani gida a cikinsa akwai mai suna Muhammadu face sai wannan gidan ya samu ɗaukaka, sai an azurta mutanen gidan, kuma maƙotansu ma sai an azurta su.
وعنه صلى الله عليه وسلم.
Daga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
ما در أحدكم أن يكون في بيته محمد ومحمدان وثلاثة.
Babu damuwa da ɗayanku a ce a gidansa isa suna na ɗaya ko isa biyu ko ya sa uku. In kuma duk ka zaɓa irin na shehu, to duk gaba ɗaya duk sa musu sunan shugaba. Akwai wasu shekaru na nan Shehu Ali Harazimi radiyallahu anhu da kana zuwa kace ai Shehi, an samu karuwa. Ce namiji ne ko mace? A ai namiji ne, sunansa Muhammadu Awwalu. Wallan an jima ma wani zai faɗa, shi ma sunansa Muhammadu Awwalu. Haka ruwansu za ka samu da yawa suna nan wayanda aka sa wannan suna. To.
وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه.
An karɓo daga Sayyidina Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
أن الله تعالى نظر إلى قلوب العباد.
In ji sai na Abdullahi dan Mas'ud, sahabin Annabi ne. Ya ce Ubangiji ya dubi zuciyar bayi gaba ɗaya.
اختار منها قلب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Sai ya zaɓi zuciyar manzan Allah, ita ya zaɓa.
فاصطفاه لنفسه فبعثه برسالته.
Sai ya zaɓe shi ga kansa, ke rasulun minallahi. Saboda haka shi ya ba wa risala ta umumi gaba ɗaya. Ya ce ka je duk wanda yake a doron ƙasa ko a sama kowaye, in dai halitta ta ne, to tun da na tura ka yanzu, in bai bi ka ba, ba za mu shirya da shi ba. Ƙwarai, in bai bi ka ba, ba za mu shirya da shi ba. Na jin wani kasan idan aka samu zamewar al'amari, sai ka ga abin ilimin ma sai a neme shi a rasa. Ina jin wani yana magana cewa an ce kaza, ya mutum ya fake da shugaba ya yi kaza, ce kun ce shi ne kaza, to kuma kan a haife shi su kuma waɗancan da wa suka fake. To kaji kuma wani zance kuma daban. Kana jin ana gaya maka wa iza khazallahu misaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun. Babban malami ne fa ya manta kuma da wannan gurin. A lokacin kakanninsa ma ba su zo ba shugaba, amma ce ake summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Suka ce a haka za mu yi alƙawari. Allah ya ce wallahi in dai wannan alƙawarin bai tabbata ba, ba za ku zama annabawa ba. Sai kun sallama masa, sai kun sallama masa, sai kun bi shi. Sunansa ya cika duniya malam. Gashi Annabi Adam yana cewa ka yafe min dan shugaban nan Muhammadu. A ina ka san shi? Yace a al'arshi na gani an rubuta ba abin bauta da gaskiya sai kai, shi kuma ma'aikinka ne. To na gane ya fi kowa daraja gurinka. Allah ya ce kaga jikanka ne ƙwarai, amma ba dan shi ba da ba zan yi ka ba. Ba zan yi ka ba. Sallallahu alaihi wasallam.
وحكى النقاش.
Annaqashu ya hakaito.
أن النبي صلى الله عليه وسلم.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama.
لما نزلت.
Yayin da wannan aya ta sauka.
وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا.
Allahu akbar. Allah ne fa ya faɗa. Ma kana lakum an tuzu rasulallah. Da mutane sun san nauyin ayan nan, da sun shiga hankalinsu. Sau ya san yadda yi shi, ya faɗe shi, ya faɗe shi, ya faɗi martabobinsa, ya faɗi alkhairin da iwa bayi. To ma kana lakum, yanzu a hankalinku ko a iya cutarsa, a hankalinku ko a iya raina shi, a hankalinku da na baku ko a iya yi masa abin da bai dace ba. Ina ganin Allah ya ce ina ganin ba zai yi ku iya cutar manzon Allah ba. Karewa ma ya ce wala an tankihu azwajuhu min ba'di. Ce ina ganin yanzu yadda kuka san ko shi waye ɗin nan ya yi wa fati, ku ce za ku iya aure iyalinsa. Kai ka iya? Ba dama, ba dama. Allahu akbar.
الآية.
Karanci aya har ƙarshen ta.
قام خطيبا.
Sai shugaba da aka saukar da ayar sai ya tashi zai huɗu ba, zai yi mutane bayani.
قال.
Sai ya ce,
يا معشر أهل الإيمان.
Kaji ba, sai masu imani ya kira. Eh, akwai wanda ake magana da su fa. Yawa isa ko kai mai yin magana ka san in ka zo magana me za ka faɗa, musamman zamaninmu na yanzu. Ce ai dole gaskiya ce, wallahi sai na faɗe ta, to kayi kuskure. Akwai wannan gaskiyar taka, akwai wanda kana jin yana jin ta ma bari kai masa ma a zuciyarsa. Ne ka ba hankali.
Kaga shugaba ya ce ya ma'ashar ahlal iman, ya ma'ashar ahlal iman, ya kuma su imani.
إن الله تعالى فضلني عليكم تفضيلا.
Allah ya fifita ni akan ku fifitawa, in ji shugaba.
وفضل نسائي على نسائكم تفضيلا.
Sannan Ubangiji ya fifita iyalina ma akan matanku fifitawa.
الحديث.
To karance hadisin da tsawonsa.
فصل.
Wannan fasali kenan.
في تفضيله بما تضمنته كرامة الإسراء.
Allahu akbar. Hajifa. To gashi kuma a shigo fasalin al-Isra wal Mi'raj. To yanzu duk wasu abubuwa da ake faɗa, ka ce an faɗi shugaba sallallahu alaihi wasallama ta ɓangare kaza, ka ce ai na duk na auna wannan karatun naku mai rauni ne, bai yi ba. Duk wata kalma da za a faɗa ka bincika ka ce eh, wannan ko hadisi ne mai rauni ko menene. Kali Iyal ya ce to abinda za a gaya ma yanzu, abinda za a yi ga a cikin dama shi wannan babi ya yi shi ne zai waɗannan fasalai da yawa, to zai yi su ne gaba ɗaya a cikin bayanin makanar manzan Allah a gurin Allah. To yanzu alƙali Iyal ya ce fi tafdilihi bima tadammanatu karamatul Isra'i. Wannan fasalin zai magana ne akan yadda Ubangiji ya fifita manzan Allah da abin da karamar Isra'i ta tattare. Karamar Isra'i ta tattare shi na daga me?
من المناجاة والرؤية وإمامة الأنبياء.
Na daga munajati da ida Allah, zama yadda ya gana da Allah, war ru'ya kuma da yadda ya ga Allah kuma, da kuma limancin da iwa annabawa.
والعروج به إلى سدرة المنتهى.
Da hawa da shi zuwa Sidratul Muntaha, magariyar tikewa, ba fa saman duniya ba jama'a, Sidratul Muntaha, inda daga nan ne duk ilimin wani makhaluki ya ƙare. Yawwa.
وما رأى من آيات ربه الكبرى.
Da abin da ya gani na daga manyan ayoyin Allah masu girma. To iya nan, iya waɗannan abubuwan da alƙali Iyad ya faɗa, na farko ganawa da Allah, na biyu ganin zatin Allah, na biyu limancin da iwa annabawa. Ai duk sun ƙare ba sa duniya, amma ya aka yi limanci da su, ya aka yi musu limanci? A daren Ubangiji ya sa aka busa musu rai, aka taso kowa daga kabarinsa, aka ce je ka taru a masallacin Ƙudus, shugaban tafiya zai zo. Sannan daga nan hawa sama, hawa sama fa, tun daga nan ban ƙasa, ba duniyar wata ba, ba gurin rana ba, izuwa magariyar tikewa. Sannan kuma da kuma ganin ayoyi, ganin ayoyi masu girma. Wannan biyar ɗin nan, wallahi malam, duk faɗin halitta an fi ƙarfin kowa a biyar ɗin nan. Duk iliminka baka san komai ba, duk ƙarfinka baka san komai ba, duk tafiyarka wallahi baka je ko ina ba. A nan gurin an ƙare wa kowa gudu. Shi yasa wanda i abin da ita shi zai yi bayanin, shi yasa nake yawan gaya wa mutane a mas'alolin da suka shafe mu muke ta'ammali da su, in ya zo bayani yake mana warwara. Amma idan ya zo kwararar asararin halarar zati zuwa da'ira Muhammadiyya, baya lura da wai in na gaya wa mutanen nan za su fahimta ko kuma ne ba. A yana gaya musu kawai abin da yake so ku ce mun yadda, mun yadda. To saboda haka ga sunan alƙali Iyal ya jero su ƙwaya biyar: munajati, ganin Allah, limancin annabawa, hawa tsani zuwa Sidratul Muntaha, Ganin manyan ayoyi. Wallahi manzo Allah ya fi ƙarfin duk duniya, duk kauni gaba ɗaya ya fi su ƙarfi a nan gurin malam. Allah ya ɗora shi a mizanin da in dai ka gan shi, alaƙarka da shi kawai ce ne ka nema salati kuma ka ce ka sallama masa. Domin a nan babu wani abu da duk karatun binciken da za ka yi da zai baka dama ka ce yau na kama ɗaya bisa miliyan ɗin abin da aka yi a nan. Yanzu dai gashi nan na ce ranar na ji wani ɗan uwa daga cikin masana ilimin sararin sama yana ina magana, ina so in nuna wa mutane ƙarfin ƙudurar Ubangiji. Ina ta bayani, ina cewa duniya daga nan ban ƙasa zuwa inda rana take mul miliyan 98 ne. Mul miliyan 98. In dai da tafiya ce ta ɗan adam ba zai taɓa zuwa nan ba, bai iya zuwa ba. Sai aka ce to ya za a yi in ana so a je? Ya ce za a iya zuwa idan za a yi amfani da tafiyar haske. In za a yi amfani da tafiyar haske, tafiyar haske shine idan haske ya tafi a sakan ɗaya kilomita 300,000 zai ci. Kilomita 300,000. Kaman a zaune ɗin nan muna zaune, sakan na bugawa ka je Legas sau 300,000 ka dawo. To ya ce inda wannan hasken za a yi amfani, to in an kama hanya zuwa inda rana take minti 3 ya ishe ka kaje inda rana take. Saboda bala'in gudunsa minti 3 za ka taɓa rana in za ka iya. To shikenan sai ya ce to saboda girman ƙudura Allah sai zama akwai gaba da inda ranar take. Sai ya faɗa ya ce to akwai wani guri, ya faɗi wasu taurari da suke gurin, ya ce su kuma nan in za ka je sai dai ka yi awa 24 saboda nisan gurin da inda rana take. Awa 24 ba a gudun haske, ita kwa rana a minti 3 za ka je inda take. Amma ga wani gucen ya ce wannan gurin an kaga kaje sai an yi awa 24 kana maka ka gudu, a duk sakan kana cin kilomita 300,000, sannan ne za ka yi awa 24 sannan za ka je gurin. To can ya kuma faɗa wani, to na ƙarshen sai ya ce to shi kuma wannan inda ƙwaƙwalwa ta take kenan, cewa in ka tafi a duk sakan kana cin kilomita 300,000 ba za ka je gurin ba sai an yi shekara biliyan 46. Shekara biliyan 46 za ka yi kana tafiya, to sannan ne za ka je wannan space ɗin da Allah ya yi. To sai ga shugabanmu shi kuma halara tana cewa wa huwa bil ufuqil a'la. Allahu akbar. To yanzu daga nan gurin ba sai ka ajiye makamanka ba, daga nan ba sai dai ka zari carbi kawai kai ta salati ba, ai sai dai ka ce na sallama maka ko na yadda, eh na yadda ya shugaba, eh mun yadda, mun sallama maka. Allah ya girmama ka, Allah ya ɗaukaka ka, ya girmama shi ta sigar da bayi za su iya kamawa, ya kuma girmama shi ta sigar da in dai dan bayi sai amfani da kwakwalwarsu su gane wannan abin ne, wallahi ba za su iya ba. Da su ce mun haƙura, mun sallama maka ya Rasulallah. Allah ne ya ba shi haka, ya tafi sama ya ƙure sammai duka, ya ce sai da muka je Sidratul Muntaha ma, da aka je Sidratul Muntaha ya ce a nan komai ke ta yayin da kamar da za a je. Ya ce da fa na dinga tafiya kuma ban tsaya ba hatta zahartu bi mustawa, sai da na je mustawa kuma. Alamun kudura yana rubutu, asma'u fihi sarifal aqlami, motsin rubutun kudura nake ji yana taro, ina ta aiki. Allahu akbar. Allah ya kara masa tsira da aminci. Shi yasa yadda zaka gane abun da ƙasaita buwayarsa, da aka tashi za a yi mana bayani sai ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Rafi'i ya ce In kana so, kana jin za ka iya kama wani abu, to yanzu abin da ake so, kalma uku za ka ɗauka a cikin wannan ayar. Farko, ka ɗau kalma farko, ita ce subhana. Tun da ka ji makagin samai ya ce subhana, to ka samu kanka lafiya. Maganar lissafin ya fi ƙarfinka, kowaye kai. Ɗaya kenan. Sannan sai ce asra bi abdihi. To wannan asra ɗin nan, ita ma ka ɗauke ta ka ajiye ta. Sannan kalma ta uku ita ce linuriyahu. Linuriyahu ice da asra bi abdihi da linuriyahu yana nuna maka shugabanmu alaihi salatu wassalam, daren da za a yi wannan tafiya da shi, duk iya abin da ka sani ya kewaye shi kafin ya yi wannan tafiyar, ka yadda cewa yanzu ba a cikin wannan da'irar yake ba, a wata da'ira yake da duk masifa iliminka ba za ka gane ba. Shi yasa aka ɗauki fi'ilan, aka ɗauke su daga farkon mukamin da ka sani, aka juya su suka koma wata duniya daban. Yasa tun da aka ce linuriyahu, dama ba liyara ice ba, ba kuma sara ba. Ai Annabi Ibrahim ai ce yake inni zahibun ila rabbi. A daidai wannan gabar Annabi Ibrahim ce yake da mutanensa, zan tafi gun Ubangiji na. Shi ko shugabanmu ce ake subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata a gare ni da yau zan ɗauki bawa na in yi wata irin tafiya da shi. Yau tafiya ba shi zai yi ta ba, yi za a yi da shi. Haka nan kuma linuriyahu, idan na tafi da shi ɗan ba dan ya gani ba, ni ne zan ganan madda da ƙarfin gani na zai wannan ganin mala. Allahu akbar. Shugaba akwai girma mala. Allahu akbar. Linuriyahu min ayatina. Sai Allah ya ce innahu huwa samiul basir. Daga nan magana Isra'i ma ba ka kuma jin an yi ta ba, an gama. Daga dai fitowarsa daga gida zuwa masallacin Qudus, to an gama bayani. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa allazi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Malam, sai aka shiga wani labarin kuma, sai aka shiga wani zance, ana nuna maka da'ira ce mai tsada, tana cikin jawahiru na da'irar shugaba Muhammadu, tana daga cikin gwalagwalai waɗanda zurfinsu da tsadarsu ya fi ƙarfin kawai da an buɗe ko ina ka ga wannan abu ba gani ba. To daga nan fitowarsa daga gida zuwa masallacin Ƙudus an gama magana. To daga ina kuma ya kama ya tafi sama? To Alƙali Iyad ya ce to shi kuma a nan wannan jamu za ka tafi a cikin wannan jami. A nan aka yi wannan bayani. Allah ƙara masa tsira da aminci. To idan to lokaci ya cika, to shine gobe sai a tashi kan fasalin al-Isra wal Mi'raj. Allah ƙara masa tsira da aminci. Sanda idawo, wasu a ran nan suka zama kafirai. Malam, malam, guguwa ta yi awon gaba da su. Malam ce wai a daren nan a ce kaje Kudus. Allahu akbar. To su ba su san abin da aka yi ba shi. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara masa tsira da aminci. Shai Allah saka masa da alkhairi. Allah saka masa da alkhairi. Khalifa, Allah taimaka masa. Allah masa jan gora. Allah dafa masa. Allah sa mu gama lafiya. Allah ka sa mu sami yaddarka. Allah ka sa mu sami yadda annabinka. Allah ka sa mu sami yadda shugaba. Allah ya sa shugaba yadda da mu. Allah ya sa shugaba yadda da mu. Barkacin sa gurin Allah. Karanta Fatiha hadiya gare shi.